بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gaito muku manya-manyan malamai domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin koyi da darussa da suke cikin ainihin rayuwarsu. A yau a cikin shirin ma ci gaba tattauna da babban malam, wato Dr. Muhammad Nazif Inuwa daga tarayyar Najeriya. Dakta, muna sake maka maraba a cikin shirin Rayuwata. Dakta, yau tattaunawa mu zai tashi ne daga 1997, wato 1997 kenan. Ina tunanin shekaran da kuka gama karatu a jami'an Madina, jami'ar Musulunci da ke Madina. Daga nan kuma an gama jami'a, wasu sukan ci gaba da karatu, su kuma sukan dawo gida a fara harkan da'awa da sauransu. Dakta, kafin mu ji yadda abubuwan suka kasance na tattarowa daga Madina zuwa dawowa gida Najeriya, zan yi magana akan malum, kayi magana malumanka akan Saudiya. Na so mu ji waɗansu maluma da aka yi karatu a wajen su kafin tafiya jami'a da kuma mai biyawa bayan dawowa jami'a a nan gida.
To, malaman da na yi karatu da su, ai su ne asali ma, su ne tushe. Tunda duk daga nan mutum ya fara samun haske kuma da kansa ne aka ɗora. Akwai malamai da yawa da na yi karatu a gurinsu, kuma duk malaman soro ne. Akwai Malam Yaro, Allah ya masa rasuwa. Na yi karatun fiƙihu a gurinsa. Akwai Malam Audu Mai Ishiriniya. Na yi karatun ishiriniya a gurinsa, na kuma yi karatun zuhudu da wasu littattafai haka kamar irin na waƙoƙi. Akwai Malam Lawan, na yi karatu a gurinsa, wanda na karanta abubuwa wanda suka shafi adabin Larabci da littattafai haka na waƙoƙi. Mun yi karatun irin su daliya, irin su ashariya, witiriya, duk mun yi. Mun yi karatun har zuwa muƙama. Na yi karatu a gurin Shehu Harazimi na Hausawa. Shi ma na yi karatun fiƙihu a gurinsa. Lokacin ba a taru da yawa ba, ba ma ɗaliban gaskiya sosai. Ba mu da 'yan tsiraru ne haka mu wanda muke karatu a gurinsa. Kuma na yi karatun soro a gurin Dr. Ɗahiru Mai Gari, wanda yake malami ne a jami'a, amma kuma ina da lokaci da ya ware a gidansa wanda wasu ke zuwa suke yin karatu. To kuma za ka ga tsarin da ya karatun, mun yi karatu tun daga Ahalari, Izziya, Risala, Askari, Muktasar. Mun ɗauko daga abin da ya shafi Arba'una Hadith, mun yi irin su Bulugul Maram, mun yi Muwaɗɗa, mun karanta kuma kutubu sita ma gabaki ɗayansu a makarantar soro. Sosai haka. Sannan mun karanta mu'allaqat haka. So akwai malamai dai da yawa gaskiya wanda suke na soro, wanda mafi yawancinsu akwai waɗanda suke an san su, akwai wanda kuma suke kama a ɓoye suke. Ba su cika damuwa. Ka san waɗannan malaman ba irin malaman yanzu ba ne da kowa so yake a gano shi, a leƙo shi. Da su ƙoƙari ma suke su ɓoye kansu. Ba sa damuwa, tunda abin da ke sa kai ta ƙoƙarin sai an leƙo ka an gano ka, wataƙila wata buƙata ce da kai ta duniya. Su kuma wannan buƙatar kwata-kwata ba su da ita. Ba ta dame su ba. Kawai su dai suna buƙatar su karantar, su yi ibada, sannan su koma su samu rahama gurin Ubangijinsu. To wannan su ne kaɗan daga cikin malaman da na yi karatu a gurinsu. Sannan ko a Madina ma akwai malaman da mun yi karatu da su a keɓe. Akwai malamin da ya koyar da mu a aji, sannan kuma a gefe ya koyar da mu, irin su Sheikh Talal Chaudhry. Malami ne shi ya koyar da mu, ya koyar da mu Shaɗibiya. Amma daga baya mun yi a gefe haka, har ma ya ba mu ijaza na ita Shaɗibiya ɗin. Akwai malaman aji wanda malamai ne na aji, amma kuma a irin guraf da ake cewa gurfatu tatbiq.
Irin su Sheikh Sibawaihi Badawi, Allah ya gafarta masa shi ma, da sauran malamai dai wanda duk mun amfana da su, Allah ya kai rahama gare su, waɗanda suka rage kuma Allah ya ba su jinkiri mai amfani.
Amin, amin ya Allah, amin ya Allah. Dakta, idan aka gama karatu, musamman wanda suka yi karatu a ƙasashen waje, kowa da irin tunanin da yake dawowa gida na yanayin da zai fuskanci rayuwa. Wani tunanin zai zo ya fara aiki ne, wani ya tunanin a'a, a dama da'awa ake aka tafi, yanzu a dawo a ci gaba daga da aka tsaya. Wani layi dakta ya ɗauka bayan dawowa daga jami'a?
To gaskiya layin da nake kai kafin ma na tafi shi na ƙara ɗora a kai. Daman layin karantarwa ne da kuma ƙoƙarin tunasarwa, harkar karantarwa da kuma da'awa. Tun kafin ma Allah ya sa mu samu damar tafiya Madina, abin da muke kai kenan. Za ka ga tun kafin ma mu tafi Sudan muna ɗan ƙoƙari gwargwadon ɗan abin da za mu iya. Kuma zaman Sudan ya sa akwai wani abu da suke ana yin mu'askarat. Ban sani ba yanzu ko a ɗaliban yanzu suna yi, amma duk sanda aka yi hutu wanda ba za a dawo gida ba, to akan tura ɗalibai wasu jihohin. Sukan je kuma su ɗau lokaci. Dan mu a lokacin mu wajen kwana 20 ake yi in an tafi. Kuma in kun tafi abubuwa guda uku kuke yi. Akwai ziyarce-ziyarce, sannan kuma akwai yawo ƙauyuka ko unguwanni, ana zuwa ana yin da'awa, ana yin wa'azi. Sannan kuma akwai ayyuka na taimakekeniya. Don ka ga akwai garuruwan da za mu je in mun tarar ba su da bishiya, akan kawo mana bishiyoyi mu dasa musu. Akwai wanda muke tararwa ba su da magudanan ruwa, a samu mu haƙa, mu musu magudanan ruwa. Akwai wanda za mu zo mu tarar da asibiti, a ce akwai ɗakunan da sun yi dauɗa da yawa, a kawo mana fenti mu musu fenti. Duk akwai irin wannan. Akwai gurin da kuma za a ga akwai buƙatar, wasu suna buƙatar taimako wanda ake yi ɗan ba da gudummawa ko na abinci ko na sutura, akan kawo mana sai mu je mu rarraba wa mutane. Sai kuma ziyarar ko dai malamai ko kuma wasu manyan gari haka, ko kuma wasu gurare na tarihi. To wannan gaskiya yana ba mutum ƙarfin gwiwa yadda ko ya dawo gida zai ji ba zai iya daina wannan abun ba. Kuma dama alhamdulillah sanda muka tafi abin da muke yi kenan. So lokacin da za mu dawo daga Jami'atul Islamiyya, mafi yawancin mu duk mun dawo da niyyar in mun zo za mu ɗora abin da muke. Shi sa za ka gani ina zuwa, na fara yi wa Malam Jafar na'ibci a Ɗorayi, na masallacinsa na Ɗorayi. Sannan kuma na fara karantarwa a Usman Ibn Affan. Wanda kafin na fara karanta Usman bin Affan da ina aiki da ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. Tafiya ta Madina shine ya katse wannan.
Bayan dawowanka daga Sudan ne ka fara koyarwa?
Yau bayan dawowa ne na fara koyarwa a nan. Banda kuwa karatuka na majalisi, daman wannan sun zama kamar jiki.
Na'am.
Za ka ga akwai lokacin da ya kai a sati babu ranar da baka da darasi guda bakwai ɗin gabaki ɗaya. To daga baya ne alhamdulillah da yake abin an samu wannan ya kama nan, wannan ya kama nan, an rirriƙe.
Sai aikin ya ragu.
To sai ya zamanto abin da da sai wane ya yi ko sai wane ya yi, yanzu sa iya rage wa kansu.
Na'am, na'am.
Sai mutum ya ɗauki wani abu.
Masha Allah. To malam, an dawo an fara gwagwarmaya na da'awa. Daga cikin abubuwan da kowa ya san malamanmu na Najeriya suna yi shine banda da'awa da ake a gida. Misali kamar a jihar Kano, akwai wanda akan samu gayyata waɗansu wurare a je a yi wa'azi. Wani lokaci ƙauyuka ake shiga na da'awan maguzawa da dai sauran irin waɗannan makamantansu. Malam, cikin irin wannan tafiye-tafiye da ake na wa'azi, musamman wanda kuke da su Malam Jafar da sauran abokan gwagwarmaya, wanne kake tunawa, wani abu da ya faru da ba ka mantawa da shi?
To gaskiya kamar yadda ka faɗa, akwai tafiye-tafiye da muke wanda sakamakon harkar da'awa ɗin nan zai yi wahala ka ce akwai wani yanki a arewacin Najeriya wanda ba mu shiga ba. Sannan kuma tsallaka da maƙota irin Nijar ko irin su Benin da sauran ƙasashe makusanta. Kuma abubuwa daman gaskiya na harkar karantarwa ko da'awa ba a iya ƙare su ko kuma yin su ba tare da an samu wasu matsaloli ba. Akwai abubuwa guda biyu Da nake tunawa. Kuma dukkaninsu za ka ce ba masu daɗi ba ne. Wasu kuma abubuwan masu daɗi ɗin ne wanda za sa farin ciki. Wani sai ka ga kamar, ka ga yanzu in mutum zai tafi, alhamdulillah, ko wani bai ce da kai ya ɗauki ɗawainiyar tafiyar ka ba, wataƙila mutum zai iya ɗauka da kansa ya je yi. To akwai sanda wasu suka gayyace ni wani gari, ba na son na faɗi garin, jiha ce daga cikin jihohin da suke kusa da mu. Na je na gama, muna zuwa mun isa garin bayan sallar isha. Kaga kamata a ce tunda an ga yadda muka to bayan sallar isha ka je kuma za a yi wa'azi, ai ya kamata a ɗan baka ɗan ruwa ko ɗan abinci.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
To ba a yi wannan ba, kawai aka ɗora ni akan mumbari na kama wa'azi. Bayan na gama wa'azi muka dawo, aka rasa ina za a kai ni na kwana. Dan ba shirya haka, wallahi ba a tsara ba.
Duk ba a tsara ba.
Sai shagon wani aka kai ni. Da aka kai ni, shi kuma an kawo masa irin ɗan ragowar abinci daga gidansu, shi ne ya miƙo min ya ce in ci. Yanayin abincin ma ba zan iya ci ba.
Malam, sun gayyato malami zai yi wa'azi. Ba su je wajen kwanan shi ba, su abin da zai ci ba.
Babu. Muka yi wannan da garin Allah iwaye, kafin a salatu wani ya zo ya raka ni inda za mu yi sallar asuba. Can ma wai za a yi nasiha. Aka yi sallar asuba, eh, ba wanda ya kalle ni da wani abu.
Ya zai baka ci ko baka ci wani abu
Aka yi nasiha da asuba, ina tunanin ko za a samu ɗan wani abu a bani ko koko ne, ba a bani ba, kawai sai aka kai ni tasha.
na karya. Eh. A asalin ga.
Da aka kai ni tasha ɗin aka saka ni a mota, ni na ci an biya kuɗin mota. Sai da suka bar gurin ana neman karɓar kuɗin mota aka ce in kawo nawa.
La ilaha.
Ka ga wani abu ne wanda yake za ka ga abu ne wanda yake na ban mamaki gaskiya.
La hawla wala quwwata illa
To ka ga wannan abubuwa ne waɗanda suke ba su da daɗi. Akwai kuma garin da muka je, shi kuma an yi irin mumbari ɗin nan ne mun hau. Tunda akan sa mai jan baƙi, aƙalla ka ga mutum biyu a sama ko ka ga mutum biyu, mutum huɗu a sama. Ɗaya mai gabatarwa, ɗaya mai jan baƙi ga wanda zai yi da kuma wani mutum ɗaya. Ai kuwa mun fara wa'azi aka taso mana. Muna kai aka tunkuɗo mu da mu da mumbarin gabaki ɗaya muka yiwo ƙasa.
billah.
Ka ga shi ma wannan wani abu ne wanda yake za ka ga kamar na rashin jin daɗi. Akwai kuma gun da na je, littafi ne ma aka gayyace ni na saka. Muna cikin karatu kawai aka rufe mu da duka. Masu jifa suna yi, masu su duka suna yi, duk dai haka. So amma alhamdulillah wannan duk bai sa gwiwa ta yi sanyi ba, kuma an ci gaba da yin abin da ake gwargwadon iko.
Malam, wannan gwagwarmaya da aka yi maybe ƙila a wajen Kano, akwai gwagwarmaya da aka yi a cikin Kano. Musamman za mu ji waɗansu malamai haka wani lokaci suna kan ambaci waɗansu ɓangarori daga ciki na wasu abubuwa makamancin waɗanda ka ambata yanzu, na ƙila lokacin akwai ƙarancin karatun addini ko kuma akwai waɗansu ba da abin da ba su fahimci yanayin abubuwan ba. A zo ana wa'azi a kawo duka, a kawo sahara, a kawo idan irin wannan abubuwan wani lokaci aka bi waɗansu ma har gidajensu ko kuma a hanyoyinsu a musu ta'addanci.
Gaskiya ne.
Za mu so mu ɗan ƙara jin wani ɗaya zuwa biyu ka amma bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci insha Allah.
To insha Allah.
Masu kallon barka mu dawo daga hutun rabin lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu muna tattauna da babban malaminmu wato Dr. Muhammad Nazif Inuwa a cikin shirin rayuwata. Dakta, kamun je hutun rabin lokaci muna magana akan ƙalubale da aka samu musamman bayan dawo daga jami'a an fara ainihin da'awa. Ka ambaci waɗansu da suka faru musamman a da aka gayyace ku wa'azi a wajen Kano. Muka ce za mu dawo cikin Kano mu ji ɗaya zuwa biyu.
To gaskiya wannan yana da yawa gaskiya. Wasu kuma tunda sun riga sun fice, kuma wataƙila wanda suka yi abin su ma alhamdulillah yanzu sun fahimci
Eh. Na.
cewar ko dai abin da suka yi bisa ga rashin shina ne.
Allah sarki.
So ina ga kamar wani ba shi da buƙatar ma sai an faɗe shi. Amma dai gaskiya akwai matsaloli.
Na.
Bana manta akwai wani masallaci mai kamar masallacin temporary ne kuma ginin ƙasa ne aka yi.
Na.
Bai fice iya ƙirjin mutum ba tsawon katangar.
Mm.
Sannan sai irin leda ɗin ake samu a rufe in ana ruwa ko kuma saboda rana.
Eh.
Akwai sanda muna sallah azahar aka rusa mana ginin akan mu gabaki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma kaga ba lasifika ma muke sa ba, kawai sallah muke yi. Sallar kuma abin da ya jawo wannan, wataƙila muna yin sallah ne a saɓanin lokacin da mutane suka saba.
Okay, na'am, na gane.
An saba sai ƙarfe 2 ko 2 da wani abu, ko kuma muka ce in lokacin sallah in 12:30 kawai za mu tada sallah.
Eh. Ka fara da an kira sallah. Na'am.
To kaga shi ma wannan akwai lokacin ma da aka samu wasu suka kai mu ƙara. Kuma ba wani abu muke ba, bai fice kawai kiyaye sallah akan lokaci ba da kuma rashin shiga hayaniyar da mutane suke wacce muke ganin bata dace ba. Aka kai mu police station da aka tsatsare mu.
A'a. To.
To kaga wannan shi ma za ka ga abu ne wanda yake marar daɗi. Akwai lokacin da ma za ka taho ficewa wanda baka tsammata ba, babba da shekarunsa da komai, sai maka ɗan kira.
Mm.
Sai ya faɗi sunan malaminka sai ya kira ka a matsayin kai ne. Ba na manta lokacin muna yawan zuwa gurin Sheikh Aminuddin masallacinsa. In mun dawo za ga ana kiran mu ana Aminuddin, kai ne ma malamin gabaki ɗaya, saboda ana ganin ku kamar wasu daban ko wasu bare a cikin al'umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Subhanallah, subhanallah. Mm.
Kuma duk na fahimci abin da ya kawo wannan yawanci wataƙila ko rashin zuwa makaranta ne da rashin karatu, tunda wanda suke yin karatu ɗin ko da kuna da saɓani da su, su ba sa iya irin wannan ɗin.
Mm, mm, mm.
Sai dai kaga wanda su ba su yi karatu ba mai zurfi ko ba a ɗora su akan tarbiyyar ta karatu ba aka fi samun wannan.
Na'am, na'am.
To akwai irin wannan, sannan akwai abin da ma ya shafi karatu.
Mm.
Tunda ai da muka dawo daga Madina ba tsayawa aka yi ba.
Na'am.
Kamar ni na yi ƙoƙarin na ci gaba da digiri na biyu a BUK.
Na'am. Mm.
To na gamu da 'yan matsaloli gaskiya wanda ike wasunsu ba za su faɗi ba, ba su da daɗi.
Subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
Daga ciki bayan na gama ma na yi ƙoƙarin na koma digiri na uku.
Mm.
Amman Allah ya sa ba a bani dama ba. Amma abin da ya fi ɗaga min hankali lokacin da na nemi digiri na uku a wani gurin nake neman a bani abin da suke cewa da shi transcript.
Mm. Eh.
To ban iya karɓa ba. Na bi duk hanyoyin da zan bi. Kuma da ƙarshe ma nake tsammanin wani ne da gangan ya cire nawa ya yage shi don kada na samu.
A'a, subhanallah, subhanallah.
To kaga abu ne wanda yake mutum ba zai iya mance wannan ba.
Gaskiya ne.
Sannan na zo ma rayuwa ta aiki an sa ni cewa aka in cike form nemi aiki a makarantar da take ta gaba da sakandare.
Na'am.
Akwai waɗanda ba su cike ma form ɗin ba aka kira wasu aka ce su zo a yi musu interview. Ni na zo ina zama da takarduna, wanda yake shi yake jagorancin interview sai ya ce, ya sunanka? Na ce sunana wane. Daga ina? Na faɗa. A ina kake koyarwa? Na ce ina Usman bin Affan a yanzu. Sai ya haɗa takarduna original ɗin da ya fara zuwa hannunsa da form ɗin ya watsa min a fuskata.
Inna lillahi wa inna
Ya ce ba za a ɗauke ka ba.
Inna lillahi.
Akwai wani malami mutumin Pakistan ne, Sheikh Salahuddin suke cewa da shi. Shi ne a gabana ya faɗa, ya ce wannan cin fuska ne bai dace ba. In ma ba za a ɗauke shi bai kamata a wulaƙanta shi ba ko a muzanta shi ba.
Wani lokaci sai a gama interview a sallami mutum shi kenan ne ba.
Eh, shi kenan ba a ɗauke ka ba. To kaga wannan ba shi da ban ji daɗinsa ba.
Subhanallah, subhanallah. Mm.
Kuma har yanzu ina iya tunawa ba na mantawa.
Subhanallah.
Waɗancan abubuwan guda biyu da na transcript da na wannan ba na mantawa.
Eh, eh.
Kuma wanda nake jin yana da alaƙa da abun ko gaisawa muka yi sai abin ya motsa min a raina.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma har yau wanda nake jin yana da alaƙa da wannan ban taɓa cewa da shi kai ne ba.
Eh. Subhanallah.
Sannan akwai inda ma na je aka ce shi ma aka kirawo ni, wani wanda yake ga yana da alaƙa da ni yana kuma ƙaunata.
Mm. Mm.
Mun yi zaman Sudan da shi a matsayinsa na yayanmu ko in ce ma babanmu.
Mm. Na'am.
Ya zo ya ce da ni in zo za a yi interview.
Mm.
Na zo aka gama interview kowa in ma ba za a ɗauke ka ba dai babu wani abu. Amma ni duk abin da ya shafi na wanda na bari photocopy ɗin takardu aka duƙunƙune su ina tashi aka wurga su ta taga.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Wani ya ɗauko Ya kawo min ya ce ka ga takardunka da ka bayar ba ta inda aka jefo su ba, ba za su je inda ya kamata ba.
Eh. Subhanallah.
To amma a wannan na ƙarshe ɗin, ikon Allah, akwai wani mutum da ba zan taɓa manta da shi ba. Ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ba na son na kama sunansa saboda wasu dalilai.
Na'am.
Saboda ya yi min wani abu na halacci. Kuma ina masa addu'a ta fatan alheri.
Mm.
Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah kuma ya taimake shi. Duk da ya gama aiki ya yi ritaya ma ba ruwansa da wani aiki yanzu.
Eh.
Wani dalili ya sa na je unguwarsu kawai sai na gan shi ya fito da kofin shayi a hannunsa daga gidansa. Har na fice sai na dawo. Sai muka gaisa. Na gajiya ba gajiya, kai na gajiya kaza haka. Sai na ce ai na je makarantarka na yi interview.
Mm.
Amma ka ji ka ji ka ji ga abin da aka yi. Yace haka aka yi maka? Sai ya ce wallahi na ɗauke ka.
Ba wani dogon surutu.
Ba wani dogon surutu.
Eh, eh,
Ya ce na ɗauke ka. Yana koma makaranta ya kira wani wanda shi ne zai rubuta yake ba da offer ɗin.
eh.
Ya ce ka rubuta sunan wane ka ɗau offer da kan hannunka ka je har gidansa.
Ɗinkan.
Kuma in yamma tai aka ga yamma kai masa ba wallahi kai ma sai ka gane kuskurenka. Ba a gama rubuta ba, ina jin bai samu damar rubuta ba, amma sai da wani ya zo har gidana yi sallama da ina ce wane ya ba da umarnin a yi kaza. Amma wallahi abin nan bai samu ba, dan Allah ka daure ka shiga gurin ma'aikatar ka ce an kawo maka.
Saboda akwai rigima.
Saboda akwai rigima in ba a bakan ba.
Ba inna lillahi wa inna ilaihi.
To na shiga makarantar ma kafin ma na shiga ofis ɗin nasu aka tare ni aka bani.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
To kaga wannan wasu abubuwa ne na ƙalubale. Sannan akwai na cikin gida ma wanda za ka ga matsaloli ne wanda yake suna ɗan tada hankali.
Mm.
Akwai lokacin da na zo zan hau mumbarin sallar Juma'a wasu suka hana ni.
Mm.
Na zo zan Juma'a kowa ya san ni zan yi sallah ni ne wallahi ina towa na zo na shigo ta ƙofar liman zan taka mumbari kawai suka shiga gabana suka hana ni.
Eh. Kai ne liman kowa sai.
Kuma har yau ba wanda ya min bayani ya ce
Me yasa eh?
an cire ka ne ko kuwa laifi kai wa wani wane ko kuwa wani abu kai. Kuma a cikin na jiki waɗanda yake kuma ba su ba malamai ba ne ma.
Eh. Inna lillahi.
Dr. Aidi Ahmad Allah ya ji kansa yana zaune a gurin.
Amin.
Ya yi magana ya ce wannan wani irin sakarci ne.
Mm.
Yanzu in ya ce sai ya hau fa.
Ta rigima.
Kawai sai na dawo sahun gaba na zauna.
Ya salam.
Wani ya hau. Ko ba tsarana ba ne wanda ya hau ɗin.
Allah.
Balle a ce ko wani na gaba da ni ne ko a shekaru ko kuma a watakila wanda aka sa ɗin ma kusan mu muka kawo shi gurin.
Eh.
Ba a matsayin ko me wannan matsayin na abin nan ba.
Subhanallah. Eh, na limami eh.
So kaga wannan abubuwa ne wanda suke na rashin jin daɗi haka da yawa.
Dakta, muna ambatan irin waɗannan abubuwan ne saboda mu matasa masu tasowa mu dinga ɗaukan darasi akan abubuwan da suka faru.
Kuma wannan shi abin da nake gaya maka irin waɗannan abubuwan watan suna da zafi amma in kai haƙuri suna ficewa.
Sai wuce. Ya salam, ya salam.
Duk wanda ya zo yi wani abu irin wannan to daga baya shi zai dinga jin kunyar kansa.
Subhanallah, subhanallah.
Kuma zai dinga tunanin yayi ba daidai ba. Ina kai kana kallonsa da abun shi kuma yana kallon ka manta ne ko ka tuna.
An bar shi cikin zulumi.
Ya suka bar shi cikin zulumi. So kuma sannan ita rayuwa daman babu wani abu na ci gaba da yake samun mutum haka kawai.
Subhanallah. Na'am, na'am.
In ka ga wani mai kuɗi in an gaya maka hanyoyin da ya bi da tarihinsa sai ka tausaya masa.
Eh. Subhanallah.
In ka ga wani mutum kawai ka gan shi ne baka san irin tsarabe-tsaraben da ya gamu da su ba a cikin rayuwa.
Mm. Subhanallah, subhanallah. Mm.
Ya tuntuɓe a sa masa ƙafa a nan ya tsallake, a sa masa ƙafa a can ya tsallake duk sai ka ga amma an yi haƙuri Allah Maɗaukakin Sarki zai taimaki mutum.
Subhanallah. Masha Allah.
To kuma
Dakta, duk wanda ya yi mu'amala da kai zai ga daidai gwargwado kana shiga a cikin al'amuran mutane. Wani lokaci personal abubuwan su ma yakan taso suna sa ka a ciki. Da wani lokaci za mu ji ka nan yau Lagos, gobe Abuja, kuma duk matsalolin al'umma ne ake zuwa a warware. Da cikin irin wannan matsalolin da dakta kake shiga ake warwarewa, wata matsala ce aka taɓa kawo maka ta jijjiga ka ƙila ma ka tattaro ina ka da?
to
Mm.
Akwai matsala gaskiya irin wanda suka fi tsanani
Na'am.
bai fice irin za ka ga kamar akwai alaƙa ko ta 'yan uwantaka tsakanin wani da wani. A ga girman wani a shigo da shi ko mutuncinsa. Ka zo ka ga a ce wa da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya. Ka yi ƙoƙarin kai musu sulhu akan wani abu wanda kowa zai iya haƙura da abin amma ya ƙi yiwuwa.
La ilaha illallah Rasulullah.
Wani ma ya kalle ka ya ce kar ka ƙara shiga cikin al'amarinmu.
Inna
Kuma wannan abun in an samu maslaha ɗin kai baka da wata maslaha a ciki.
lillahi. Nasu ne dai maslaha su ne.
Kawai dai maganar wa sulhu khair da ake magana shi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Kai kai.
To za ka ga wannan zai sannan akwai wani abu da tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ne. Shi wannan na yi ƙoƙarin na shiga a gyara abin, abin ya ƙi gyaruwa. Ɗan uwa ne shaƙiƙi ya yi alƙawarin sai ya kashe ɗan uwansa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda an ce a baya ya yi attempting ma har ya sa masa makami a wuyansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah bai ba shi iko ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Daga cikin abin da ya ɗaga mun hankali, bayanin da na yi masa ya ce ka ga ka ban mu kawai ba dai wuta ba ce? Ba shi da matsala in ya mutu Allah ya sa shi a wuta.
Inna lillahi wa inna
To kaga wannan abu ne wanda yake akwai matsala a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maganar cewar mutum bai san ma me lahirar ba tukuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko kuma yana ɗaukan wutar irin ta masu gasa balangu ce ko masu gasa tsire.
La ilaha illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ko irin wutar da yake gani ce wacce ake girki da ita a gida, wataƙila ita yake tsammani.
La ilaha illallah.
Mutum ya ce ka bari ba dai wuta ba ce, shi kenan.
Eh, duk dai wannan wa'azin da ake dai
Eh, ba wai shi ne ba zai ba.
sai ya kashe.
Eh, sai ya kashe. Har da ƙarin ma duk inda Allah zai saka ni ya saka ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
To akwai matsaloli irin wannan. Akwai kuma wanda za ka ga ka shiga cikin wani al'amarin, za ka ga wataƙila ba kuɗi ka bayar ba, ba wani abu kai ba, kawai ka yi amfani da fuskarka ne a yi wani abu sai ka zo kai ta farin ciki saboda ta hanyar ka Allah ya yi wannan abun.
ilaihi. Eh. Allah sarki. Kuma abin ya yiwu. Eh, Allahu akbar. Allah.
Wataƙila wani ne yake neman wani abu, ya rasa ta inda zai same shi ya biyo ta hanyar ka.
Eh.
Kawai 'yar magana ce za ka yi Allah ya sa a yi abun.
Allah sarki, Allah sarki, masha Allah.
To wannan yana sa mutum da wuya ka mance, za kuma ka ji daɗi sosai. Sai dai kuma ka sani mafi yawancin wanda ake kyautatawa akwai wanda kuma za ka kyautata masa ka goya shi har ka sa majanyi, amma sai ya gartsa maka cizo.
Mal eh. Inna lillahi. Wala hada ko ake cizo.
Ƙwarai da gaske ya gartsa maka cizo. Duk da wani malami ya ce wallahi duk ɗan da na goya ya gartsa mun cizo sai na ɓalle majanyin na Nana shi na ƙasa.
Ko gidan shi. Subhanallah. Malam, cikin karatuka da kake gabatarwa akwai karatu da ake sati-sati a masallacin Al-Furqan a jihar Kano a tarayyar Najeriya wanda ake koyar da karatun Alƙur'ani. Wanda subhanallah yana cikin shirye-shirye da Africa TV ke kawo kai tsaye da ranar Juma'a. Wanda yana cikin shirye-shiryen da muke yawan samun kira a kai na jinjinawa da yabo da jin daɗi da wasu suna fatan masu kwaikwayi irin tsarin da ake gabatarwa a irin wannan karatun. Malam, me tarihin wannan karatun wanda subhanallah yanayin da mutane suke cika, attajirai, 'yan kasuwa, mata da maza a cika masallaci kamar sallar Juma'a. Me tarihin wannan karatun, me ya ja hankalinka kuma ina ka samu wannan tsari na koyar da karatu?
To tarihin wannan karatun gaskiya asalinsa Dr. Bashir, Allah ya saka masa da alheri, shine limamin masallacin Furqan kuma shine jagoran masallacin.
Amin. Na'am. Na'am. Na'am.
Yana yin darasi na Izziya. To nakan zo masallacin kafin karatunsa na Izziya, amma nakan zo ne da niyyar karatun Alƙur'ani kawai.
Na'am. Allah sarki.
In na zo in zai fara karatu sai in zauna a can gefe, bai ma san ina zuwa ba gaskiya. Kuma haka nake komawa can gefe ba ma wanda zai gane ko na zo ko ban zo ba haka.
Eh.
Saboda ina sha'awar karatun na Izziya. Ka ga dai na yi karanta Izziya gaban malami, na karantar da ita ba sau ɗaya ba sau biyu ba.
Allah sarki. Eh. Allah sarki.
Amma yadda yake karatun yana bani sha'awa kuma ina jin daɗi kuma ina ƙaruwa mai yawa a ciki.
Masha da eh. Allah sarki. Na'am.
Saboda karatun Babu takallufi a ciki.
Eh, Allah sarki.
Na ɗaya kenan. Sannan babu wani abu wanda zai nuna maka ko so kake ka burge wani, ka gwada masa kai malami ne, kafin iya karatu ake yi.
Allah sarki. Tsantsan karatu kawai ake yi. Na'am.
Kuma sannan yana bin littafin sosai bisa amana.
Ya salam. Ana bar littafin haƙƙin shi.
Tunda akwai wanda zai yau wanda zai saka littafi yana karantawa yana ta soke littafin.
Inna lillahi.
Wanda daga karanta littafi kana ta soke mai littafi littafinsa, ba uzuri kake bashi ba, gwanda ka ɗauko wanda ba za ka soke ba.
Gara ka bar shi. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To wannan ta sa. To wani lokaci mun gaisa da shi haka, sai yake cewa ya kamata ka sa mana karatu a masallacin Alfurqan. Sai na ce to. Kawai sai na ce masa ni Ƙur'ani nake so na karanta.
Ya salam, ya salam, ya salam.
Sai kuma ya nuna goyon bayansa kuma ya ji daɗi.
Eh.
Tunda kaga da a karatuttukanmu da muke majalisi, duk majalisin da ka sani a garin nan wanda aka saka ake karantarwa, kowane ilimi ake karantarwa, akwai kuma darasin Ƙur'ani.
Ki, na'am, na'am.
Akwai darasin Alƙur'ani. Wanda kawai rana ce za ku zo ana karatun Ƙur'ani.
Ya karatu Ƙur'ani.
Daga baya ne mutane suka ga sun girmi karatun Alƙur'anin, na an bawa yara da mata su ne suke yi.
Na'am.
To wannan ni sai na ji kawai ina sha'awar na ɗayan abu na farko, ni ina sha'awar karantar da Alƙur'ani. Abu na biyu kuma ina ganin karantar da Alƙur'ani shine babu wani abu da zai zo ni ya dame ni na in dinga jin cewar sai na burge wani.
Allah sarki. Na'am.
Tunda ai duk malamin da yake karantar Qur'ani yake karantawa da muna tsammanin ya iya karatun Alƙur'ani.
Ƙwarai da gaske.
To wa zan burge?
Na'am.
To kawai tunani na ya zan yi ya zamanto wasu sun amfana da karatun Alƙur'ani, aƙalla mun gyara ko iya ƙasa ne.
Ya salam, ya salam.
In na koya musu ni na samu lada, su ma sun samu lada.
Salam. Na'am.
Kuma wataƙila Allah ya sanya mu daga cikin khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu.
Ta'ala. Ya salam. Amin.
Zai iya zama mu zama daga cikin ahlul Qur'an.
Insha Allah.
To za ga 'yan mutanen da muka fara da su 'yan tsiraru ne, 'yan kaɗan cikin 'yan yatsun hannu.
Subhanallah.
Ko mun fara daga Fatiha. Ina ga Fatiha ma ba rana ɗaya muka gama ta ba.
Ya salam.
Sai da muka kwana biyu muna, ba don ba iya ba.
Eh.
Kawai domin wani abu da ya faru gare ni nake tunawa.
Abin daki daki.
Akwai malamin da na yi karatun Ƙur'ani a gurinsa a Madina wanda ina jin na faɗi sunansa, Sheikh Tahir Al-Hindi.
Ne ka faɗi, na'am. In Hindi.
Sanda zan fara da suratul Fatiha na fara, kwana mu uku bai bani na fita daga Fatiha ba.
Wanda ya ce baka iya ta'un ba.
Ya ce ban iya faɗar ta ba.
Na'am.
To sai na ga cewa to mu fara daga nan.
Na'am.
Kaga in mun fara daga nan, mafi yawancin gurare in an fara daga Fatiha sai a ce to a fara daga Baƙara.
Bakara, eh.
Kuma fara karatu daga Baƙara yana gajiyar da mutane, nan da nan kowa ya suke ya gudu.
Eh.
Saboda ta yi yawan da kafin ya gama surar, sannan kuma tsawon ayoyin.
Kafin mutum ya gama surar sai ya daɗe. Na'am.
Bayan nan da kuma watakila rashin sabo da karatun a faro maka ta sama.
Ƙwarai da gaske.
To wannan yana daga cikin gaskiya abin da ya sa sai na ɗauki wannan. Kuma na shigar da tsarin in mun karanta, an karanta, na karanta, ina ganin kamar alhamdulillah kowa ya iya karantawa, sai kuma mai ɗan yi bayani na wani abu na hukunci na tajwidi inda akwai.
Na'am, na'am.
Sannan kuma sai mai tarjama, nan ba tafsiri muke yi ba.
Na'am.
Tarjama ya na ma'anoni, sai ɗan wani abu wanda ba za a rasa ba, ko na hukunci ko na wani abu wanda za a iya sakawa wanda malamai suke kawowa.
Na ma'anonin, eh. Fawaid, na'am. Masha Allah.
Wannan shine tarihin gaskiya.
Ya salam, ya salam. Malam, kana gabatar da karatuka da yawa a masallatai daban-daban. Wanne wanne ka fi so?
Wallahi duk karatun da nake so babu karatun da na fi so irin karatun Ƙur'anin nan da muke yi.
Ya salam, ya Allah, ya Allah.
Ba wanda na fi jin daɗinsa, wanda kuma ban cika son ko fashi na yi ba.
Eh. Eh.
Don ko tafiya sai ta zama dole nake yin ta na bar karatun.
Subhanallah.
Kuma in har ta kama ma zan yi, to sai na ba da notice.
Allah sarki, sati mai zuwa ba za a yi ba, eh.
Eh, ce to ba za a yi karatu ba.
Ya salam, ya salam.
So amma gaskiya ina karatuka da yawa a majalisi, kusan rana 4 duk ina yin karatu a gurare daban-daban.
Na'am.
Kuma ba Ƙur'ani nake karantawa ba. Akwai inda hadisi muke yi, akwai inda fiƙihu muke yi, akwai inda haka dai.
Na'am.
To amma dai wannan gaskiya babu karatun da na fi so irin karatun Alƙur'ani ɗin nan.
Malam, kuna cikin malamai da suka yi ƙoƙari wajen ganin cewa suna koyar da al'umma kuma su riƙe mutuncinsu, sun dogara da kansu ba tare da Mutuncin su ya zuba a wajen musamman masu hannu da shuni da 'yan siyasa da sauransu. Malam, tun da wannan zamani da muke domin ɗaukan darasi da kuma amfani da shi, malam, ya kamata mai wa'azi ko kuma da'iya, wani hanyoyi kamata ya bi domin ganin cewa ya tsira da mutuncin shi, ya faɗa wa mutane saƙon Allah subhanahu wataala, su dinga jin ƙiman wannan saƙo da ke ɗauke da shi kuma su yi amfani da shi?
To, Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ya gaya mana cewar izhad fi ma inda nas yuhibbukan nas.
Yuhibbuka Salam.
In kana son mutane su soka, to kai ƙoƙarin ka kaucewa abin hannunsu. Akwai abin da zaka ga ka matsanta mutane sun maka kuma suna yaƙe maka haƙori a gabanka, amma a bayan idonka sun tsane ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Kuma za ka ga mutum sanda yake tasowa cikin harkar nan ta da'awa, wataƙila shi kaɗai ne, ba shi da ɗa, ba shi da mata. Yanzu ya yi ɗa, ya yi mata. In da ina iya haƙuri da ɗan kaɗan ɗin abin da ya samu, to yanzu akwai wasu wanda ba sa iya haƙuri, kuma su Allah ya shi Allah ya ɗora wa nauyinsu.
Nauyinsu. La hawla wala
So kaga wannan yana buƙatar dole mutum ya nema wa kansa abin da zai yi. To wajen neman abin da za ka yi ɗin nan, shi ma in baka yi sa'a ba sai kuma ka faɗa wani ramin. Tunda in kana wani zai ga cewar in na nema ɗin, to bari in nemi kawai ta hanyar yadda zan ta bin mutane kawai su yi ta taimaka min. Shi mai karantarwa ko mai da'awa ya kamata a taimake shi, saboda ya ba da lokacinsa fiye da yadda ku kuka bayar.
Ko kuna kasuwa shi yana nazari.
Yauwa, shi yana nan. Wani malami aka zo aka kama takarda, wasu suka ce da Allah taimako muke so, za a yi kaza, za a yi kaza, aka gaya masa, ya ce amma ba kwa tsoron Allah, ba kwa tausayi. Ice ni da kuka ganni nan ba ni da kanti, ba ni da gona, ba ni da ofis, ina zaune a nan sai dai ku zo in biya muku karatu ku tafi nema.
Eh. Eh.
In an mutu ni za ku gaya wa, in an yi suna ni zan raɗa muku suna, in an yi kaza ni zan muku kaza, sannan ku zo ku ce in ba ku in taimake ku, ku ba ku taimake ni ba.
Subhanallah. Subhanallah.
To yana da kyau gaskiya a taimaki waɗanda suke kan harkar da'awa, amma in suna son su tsira da mutuncinsu, kada su dinga furta su abin da suke so a yi musu. Ko duniyar nan za a ɗauko a baka, in ba roƙa kai ba sai ka karɓe, ka ce kuma masha Allah.
Eh. Allah ƙara arziki.
Ya ce rizqun saqahu Allahu ilaik.
Gaskiya ne.
To amma yana da kyau gaskiya mutane su nemi abin yi.
Malam, sau da yawa mun ta sha gayyatan ka wani lokaci yin recording na program. A wani lokaci program ɗin yayi, wani lokaci kuma ba zai yiwu ba saboda ka je gona, ka je duba aikin gona sauransu. Malam, ya harkan da'awa zai haɗu da kuma harkan neman rufa maka asiri?
Yana da wahala gaskiya.
Subhanallah.
Yana da wahala haɗawar, sai dai mutum ya ɗan sassaita ya ɗauki abin da zai iya. Ita haka da'awa so take ka bata kulliyarta. Gaba ɗayanka sai ka bata lokacinka. Saboda za ga duk mai da'awa za ga lokacinsa ya ba wanda zai karantar, ya ba wanda yake neman shawara, ya ba mai neman fatawa, ya ba wanda zai ce mu je ka raka ni guri kaza ko a nemo min aure ko a sulhunta min aure, ya ba wanda zai ce shige min gaba, ni an samu matsala a gurin sana'ata ko gurin aiki na, ka taimaka min ka yi kaza.
Eh. Inna lillahi. Eh. Eh.
To sai ka ga haɗawa tana da wahala.
Subhanallah, subhanallah.
Shi sa aikin ma da ya fi sauƙi shine mutum ya ce ya samu wani aiki wanda ya shafi harkar koyarwa.
Na'am.
To shi kuma wannan abin da za ka samu ba zai riƙe ka ba.
Mashi gaskiya ne, gaskiya ne.
To dole sai ka haɗa da wani abun. To wasu in kai sa'a ka samu masu amana kuma kana da jari, za ka iya haɗawa da nasu dukiyar suna juyawa kuma suna ɗan san maka wani abu wanda zai taimaka maka.
Na'am. Na'am.
Amma kafin ka samu mutum ɗaya a cikin mutum 10 wanda zai karɓi kuɗinka ya juya maka kuma ya baka wani abu, kai kana zaune, yana da wahala.
Subhanallah. Eh. Allahu akbar, Allahu musta'an.
To shi sa za ka ga harkar noma da kiwo kamar ita ta ɗan fi, tunda za ka yi mubashara abin da kanka sai ka gwada.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Akwai ayyukan da ba kullum ake yin su ba. Sanda za a yi su sai ka ba da lokaci ka je a yi kana kallo.
Eh, na'am.
Tunda shi ma in wakiltawa kai ba za ka ga abin da kake so ba.
Na'am. Dole sai ka sa ido.
Dole sai ka sa ido. So haka na kiwo. Ka ga shi wani abu ne wanda abubuwan da ka sa kana kallon su ko da yaushe.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Wataƙila ko a kusa da kai yake ko a nesa, ka san me za a ba su da rana, me za a ba su da yamma ko me za a ba su da daddare.
Na'am, na'am.
To in Allah ya taimake ka, ka haɗa da addu'a, ka samu kuma masu amanar da za su taimake ka, to sai ka ga an samu wannan. Amma dai dole gaskiya mutum sai ya ɗan samu ɗan wani abu kuma wanda zai yi. Sannan kuma su ma wanda Allah ya ba wa dama ya kamata su tausaya wanda suke kan wannan layin.
Su dinga shiga cikin sha'aninsu. In wasu manyan hidindimunsu sun shigo, a dinga taimaka musu a ciki.
Na'am.
Kuma kada a dinga bari har sai sun buƙatu su zo sun yi magana.
Tambaya, na'am, eh.
Wasu suka kawo min ƙarar limaminsu, shekararsa 30 ya nemi musu limanci. Ya karantar da 'ya'yansu, ya karantar da matansu, ya yi kiran sallah, ladanci. Suka ce ya ci kuɗin masallaci. Na ce musu, amma ina jin kuna da imani kuwa? Na ce mutumin da ku da bakin ku ka faɗi shekararsa 30 ya karantar da ku, ya karantar da 'ya'yanku, ya karantar da matanku, ya ci kuɗin masallaci. Wannan ya nuna yana cikin babu.
Ƙwarai da gaske.
Ai ya kamata ku yi masa abin da zai sa ba zai iya cin kuɗin masallacin ba.
Ƙwarai da gaske.
In dai ba dai wani kuma rauni ne da shi kuma daban ba.
Ƙwarai.
Amma in ka gamsar da mutum, ka taimake shi, ina ruwansa da kuɗin masallaci?
Ƙwarai da gaske.
Bai ma kamata su zo hannunsa ba.
Ƙwarai.
Kuɗin masallaci za a yi fenti, za a sai mai, za a yi gyaran lasifika, za a yi kaza. Ku ku je ku riƙe abinku ku gyara. In ya so shi kuma ku taimake shi.
Subhanallah. Malam, saboda shirin ya zo ƙarshe, za mu ƙarƙara shirin. Malam, me babban burinka?
Babban burina a duniya, Allah ya sa ni kyakkyawan ƙarshe.
Ya salam.
Kuma wannan ayyukan da muke yi, Allah ya gyara zukatanmu su zamanto don Allah muke, ba don wani abu ba.
Amin, amin ya Allah, amin ya Allah.
Sai kuma wannan karatun da muke yi na Alfurqan.
Na'am.
Ina rubuta tafsiri da wannan tarjamar kamar yadda nake yin ta a taƙaice.
Okay, ana akwai shi rubutacce?
Akwai shi.
Na'am.
To ina fatan Allah ya ara mun lokaci, ya ba mu jinkiri mai amfani yadda zai zamanto ya zo mun sauke ko mun sauke tafsirin gabaki ɗaya.
Na'am. Allahu akbar, Allahu akbar.
In Allah yadda idan ya fito tafsiri ne wanda zai zamanto taƙaitacce.
Eh. Na'am, na'am, na'am.
Yadda nake tarjaman nan haka zai zamanto.
Ya salam.
Wannan surar ayat ta kaza, ta Makka ce, kaza take koyarwa.
Eh, ya salam.
Sai kuma a bi kowace aya a fassara ta, kowace aya a fassara ta.
Aya, eh. Masha Allah, masha Allah.
Sannan inda ɗan wani hukunci wanda ba mai yawa ba haka a ɗan faɗe shi.
Eh. Na'am.
So ina nan ina fatan Allah ya taimake ni kada na sare. Yadda muke karatun ina rubuta, kaga yanzu ai har mun kai muna cikin suratul mu'minun yanzu.
Insha Allah. Eh. Masha Allah, masha Allah.
To a ce Allah ya taimake mu yadda muka ɗauko lokacin, Allah ya ba mu lokacin da har za mu iya wannan.
Eh. To Allah ya da nufi malam, Allah ya da nufi.
Amin, amin.
Malam, ya batun iyali?
Ina da su.
Eh, na sani.
Ka san ni ina da, ba zan ce matsala ce, ni ina ɗaukan harkar iyali is a personal yau wani abu ne haka nakan kulle shi da yawa.
Eh. Personal abu gaskiya ne. Eh, gaskiya. Eh, gaskiya ne saboda tsaro.
Yau ban cika barinsa ba, kamar irin tambayar da kuke mutane ku ce wani abinci mutum yake ci ya fi so ko wane ne haka.
Ah, ni bana wannan.
Ko da yake ni ba ni da wannan matsalar. Ni abin da ya samu shi nake ci.
Allah sarki, shi kenan.
Yauwa ba sai yauwa, to saboda haka ba ni da wani abu zan ce sai kaza.
Musamman ka zama su da mala.
Kawai abin da ya samu shi kenan, wanda bai samu ba kuma a haƙura.
Masha Allah. Alhamdulillah. Ya ce wala Allah ya saka da alkhairi, muna godiya ƙwarai. Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah kada ya sa ku gajiya, Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya ji kan magabata, Allah ya amfana da gabanmu da bayan baki ɗaya. A madadin abokan aikin sa ya gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.